Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu mai dimbin albarka, Madubin Rayuwa. Shiri ne da ke faɗakarwa akan zamantakewar rayuwa, kamar su soyayya, auratayya, ilmantarwa, nishaɗantarwa, har da ma kiwon lafiya. Kamar dai kullum, ni ce Maryam Ibrahim Bello, kuma yau ni kaɗai ce. Ina kawo mana wani shawarwari ne akan rataya jaka baya. Jakan baya dai jaka ne da ake ratayawa, zaka ga ɗalibai ko kuma ma'aikata suna rataya jaka a baya. To jakan nan rataye shi, idan dai ba a rataye shi yadda ya kamata ba, takan jawo wasu matsalolin. Akwai illoli da yawa wanda rataye jaka ke janyowa. Kuma idan mutum yana rataye jaka, ya kamata ya kiyaye da wasu abubuwa. Ga dai shawarwari da likitoci suka bada akan rataye jaka. Na farko shine ka tabbata ka rataye jakanka na baya ya zama dai jakar yana da faɗin, igiyan na da faɗi, ba siririn igiya ba. Jaka idan ka rataya shi mai faɗin igiya yakan zama, idan balle ma yana da taushi, ya kamata ka rataye mai taushi ne kuma mai faɗin igiya, saboda ya kiyaye ka daga ciwon jiki kamar ciwon baya. Sai ka ga wasu suna da ciwon baya saboda wannan rataye jakan da suke yi. To kuma na biyu, shawara ta biyu ita ce rataya maratayan jaka duka hannu biyu, saɓanin rataya jaka guda ɗaya. Wasu suna rataya jaka da hannu ɗaya. Jaka ne na baya wanda ya kamata a rataya da hannu biyu, sai ka ga an rataya shi ta hannu ɗaya. Balle musamman yanzu sai ka ga wai ko yanga ce take sakawa, ka ga irin kamar an girma ɗin nan mana, ko kuma irin dai yanga, a ce ba za a iya rataya hannun jaka guda biyu ba, sai ka ga an rataya jaka da hannu ɗaya. To wani lokacin idan ka ga an rataye jaka da hannu ɗaya, sai ka ga ta wanda aka rataya ɗin yakan rinjaya ai. Sai ka ga ɗaya hannun yana sai ya ɗan goce, ya ɗan juya kaɗan hakan nan, za ka ga tunda nauyi ya fi rataya a gefen hannun, to wannan ma yakan jawo ciwon baya. To idan mutum zai rataye jaka, balle ma jaka mai nauyi, sai ka rataya, ya kamata ka rataye jaka ne da hannu biyu gaba ɗaya, ba hannu ɗaya ba. To na uku kuma, kada a maƙare jakar da kaya fiye da ƙima. An fi son nauyin jakar kada ya wuce kashi 15 cikin kashi 100 na nauyin jikin mutum. Misali, idan kamar yanzu mutum yana da nauyi a kan sikeli, nauyin shi ya kai 70, to jakar shi, abin da ake son jakan nan nauyin jakan ya zama, ya kamata nauyin jakan nan ya zama kaso 15 daga cikin 100. Zai iya kenan ya saka jakan nan irin mai nauyi 10, kar ya wuce 10 dai. Kuma idan ka ga yaro, yawanci ma ka ga yara hakan nan kamar 'ya'yan makaranta, sai ka ga suna rataye jaka, jakan nan da nauyi ya fi ƙarfin yaro, ka ga yaro yana tafiya da ƙyar da ƙyar saboda ya maƙare jakan nan da kayan makaranta a ciki. Iyaye ya kamata mu kula, musamman in kuma kai babba ne kake rataye irin wannan jakan, ka daina, saboda yana jan ciwon baya. Zai iya ja maka ciwon baya ma da zai zama ba maganinsa. Kuma ko kuma kai kullum ka dinga kana jin ciwon baya ko kuma ciwon ƙirji, zai iya ja maka ciwon ƙirji ma. To idan dai yara ne hakan nan, iyaye, shawara na ga iyaye, ya kamata su duba a gani, a cewa yaro ya nemo timetable ɗin shi na makaranta. Ma'ana a gaya ma yaro, a tambaye shi ya je ya rubuto duka darasukan da suke da shi a rana a ciki a makaranta. Saboda daga Monday zuwa Juma'a zuwa Friday dama akwai wannan darussan. Kowane subject akwai darussan da za a yi musu a ranaku. Idan yaro ya kawo maka wannan timetable ɗin, kai a matsayin ke a matsayin uwa, ya kamata ki duba ki gani wani littafi ne kamata yaro ya je da shi. Kamar wani subject suke da shi a ranar Monday, sai ki ɗiba iya takardun da suke da shi, sai ki ba wa yaro a cikin jakan shi, sai ya tafi da shi makaranta. Ranar Tuesday kuma yana dawowa ki ƙara bibiya, kuma ki dinga bibiya, zai fi kawo mishi sauƙi shi ma rataye jakan. Akwai wasu makarantu kuma da zaki gani cewa ba sa ma ba da irin, saboda gudun wannan, sai ka ga suna ba da littafai, littafansu yana cikin shelf ɗinsu a cikin makaranta. Sun yi wurin ma'ajiya ne a cikin aji. Kowane ɗa da irin shelf da wurin ajiyarsa, littafansa na wurin.
Idan har an ba wa yaro aikin gida, assignment kenan, sai ka ga an ɗiba littafan da ya kamata ya tafi da shi gida ranan na assignment ɗin, sai a sa mishi a cikin jaka. Kun ga wannan ma zai rage nauyin jaka, nauyin jakan da yaro yake sakawa. In kuma kai babba ne, ka san cewa dai jaka dai yana da nauyi, in ka ɗauke shi kai ma kanka ya kake ji balle. Don haka ya kamata iyaye su dinga kula saboda kar yaro ya taso da ciwon baya da wuri. Za ka ga wasu yaran ma, balle irin yaran da suke ajin na irin gaba da primary ɗin nan, ko kuma a ce maka yaro yana primary 5, ka ga textbook ɗaya ma kaɗai ya isa a ce jakan nan ya cika. To yanda yaro zai yi, kai ma da kanka ya kamata ka duba, ka yi ma yaro faɗa, ko kuma ka zaunar da yaro ka bashi shawara akan cewa jakan nan ta maka nauyi, bari in rage maka kayayyakinka. To na huɗu kuma, yayin da jakar ke rataye a wuyanka, an fi so ta kasance tsakanin ƙasa da kafaɗunka da kuma sama da ƙugunka. Wato jaka an fi son ya zama ƙasa da kafaɗunka da kuma kar dai ya zama dai ya kamata ya zama a kan me ake cewa gadon bayanka. Bai kamata a ce jaka yana da nauyi ba sai kuma kana sa shi ya zama irin, kar ka dai saka shi ya kama jikinka sosai yanda ba zai ja maka ciwo ba. To na gaba kuma an ce a riƙa ƙoƙarin sauke jakar baya domin hutawa yayin jira ko kuma doguwar tsayuwa. Idan ana tsayuwa, idan za ka tsaya ne kaman kana jiran wani, kana rataye da jakanka kuma ka san cewa jakan nan yana da nauyi, idan kana jira irin ko kuma za ka yi dogon tsayuwa, ya kamata a ce ka cire jakan nan ka ajiye ta. Kai ma dai bayan ka ya huta, jikinka ya huta, kai ma sai ka huta. Idan ka ajiye jakan nan ka huta, lokacin da ka tashi tafiya za ka iya ɗaukan jakanka ka rataya shi. Wannan ya fi lafiya a yanda likitoci suka faɗa. Sai kuma na gaba, haka zalika a zaɓi jaka wadda take da aljihuna domin sanya abubuwan da take da tsini ko kaifi a aljihun mafi nisa da gadon baya. Ya kamata idan ka zaɓa, idan iyaye za ku siya jaka ko kuma za a siya jaka, yawanci ma jakan yanzu za ka ga akwai aljihu kala-kala a jaka. To ya kamata wa'innan abubuwan da ke tsinin nan kar ka saka shi a cikin jakanka inda kake saka littafanka, saboda idan ka saka shi zai iya ƙila ya huda jakar ko kuma ya huda ka ya taɓa maka gadon baya. Amma an fi so ka saka su a gefe-gefe. In za ku lura ma, ai aljihunan ma akwai waɗanda suke nan a gefe-gefe. Ai yawancin amfanin su ko ka saka irin waɗannan abubuwa masu kaifi ɗin a cikin ta gefe-gefen saboda ya rage shi ma nauyin, kuma idan ya tashi sokanka kaga ba zai dai soka gadon bayan ka ba. Don haka wani lokacin sai ka ga yaro yana saka abu mai kaifi a ciki, wanda a taƙaice ma wani lokacin zaka ga zai iya ya huda jakar ko ya faɗi ko kuma ya dai zama ƙila a ce ya soki yaro ko kuma ya kawo wa yaro dai illa. To aka ce kuma nan gaba a ajiye kayayyakin da ba a buƙatar su a gida domin rage nauyin jaka. Kaga kamar yadda na faɗa ne da farko, idan dai har ka san abin da ba za ka iya amfani da shi ba, ko kuma ka san cewa kai wannan abun dai ina ga ƙila waƙala ne amfani da shi, ko kuma ba zan ma iya amfani da shi ba yanzu, tunda ƙila akwai lokaci dai da karantaccen lokaci, sai ka yi amfani da shi. Ya kamata ka bar shi a gida in ka san ba amfani da kayanka za ka yi ba. Ka ɗauki daidai wanda zai maka amfani, wanda zai amfane ka a lokacin da kake buƙatar sa. To sai ka bar saura a gida. Idan ka dawo, saboda duk dai don rage nauyin jaka ɗin ne. Idan kai mai son riƙe jaka ne ko kuma mai son rataye jaka, kuma kake da ciwon baya saboda sanadiyan wannan jakan, ko kuma kana da ciwon ƙirji, ko kuma kana da dai ciwo dai da sauransu, za ka iya ka je ka tuntuɓi likitanka na likitan ƙashi da zai duba maka bayan ko kuma ya duba maka inda ke maka ciwo a baya, saboda ya baka wasu shawarwari kuma a kula da lafiyarka. To masu kallon mu, shawarwarin da kenan zan ba wa masu rataya jaka, kuma daga likitoci ne wannan shawarwarin suka zo. Masu rataya jaka a yi hattara, saboda wani lokacin kana rataye jakan nan kila ba za ka ji sai ka ce ai baka da ciwo ko kuma ba abin da zai same ka, ai ka saba rataye jakan nan. Wani abun tambaya yake yi nan gaba, ba a take ba ne kake fara jin ciwo. Wani lokacin ciwo yakan ɗan bi jiki, yakan bi jiki, yakan bi jiki, sai ka ga ka fara irin baka kai ko ina ba, ka fara a ciwon baya, A'a, kazanka na ciwo, ko kafaɗarka na ciwo, ko kuma hannunka na ciwo, duka ka dai rasa menene ke damunka. To rataye jakan nan ne wani lokacin yake jawo wa'annan ciwukan. Idan kai ma abocin rataye jaka ne, ya kamata ka kiyaye da wa'annan dokokin da kuma abubuwan da shawarwarin da aka ba da. To a nan za mu kawo ƙarshen shirin namu na yau. Ni a madadin masu kawo mana shirin nan, ni Maryam Ibrahim Bello nake cewa mu huta lafiya.
Thank you for watching. For sponsorship and advert placements, please contact 08036886158. Last Word Leadership Podcast Studio. You have the last word.